المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا، ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا، وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري في كتاب الرقاق: باب يدخل الجنة 70,000 بغير حساب. قال حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا فضيل قال حدثنا ابن فضيل قال حدثنا حسين قال أبو عبد الله: وحدثني أسيد بن زيد قال حدثنا هشيم عن حسين قال: كنت عند سعيد بن جبير فقال حدثني ابن عباس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: عرضت علي الأمم، فأخذ النبي يمر معه الأمة، والنبي يمر معه النفر، والنبي يمر معه العشرة، والنبي يمر معه الخمسة، والنبي يمر وحده. فنظرت فإذا سواد كثير، قلت: يا جبريل، هؤلاء أمتي؟ قال: لا، ولكن انظر إلى الأفق. فنظرت فإذا سواد كثير، قال: هؤلاء أمتك، وهؤلاء 70,000 قدامهم لا حساب عليهم ولا عذاب. قلت: ولما؟ قال: كانوا لا يكتوون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام إليه عكاش بن محصن فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. قال: اللهم اجعله منهم. ثم قام إليه رجل آخر قال: ادعو الله أن يجعلني منهم. قال: سبقك بها عكاشة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Imam Bukhari a babu raka'iku babu na 50 kenan yake cewa babu yadkhulu janna 70,000 bighairi hisab. A cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kan tsaye za su shiga aljanna ba tare da an masu wani lissafi ba, kuma Allah ya zaɓe su, kuma haka Allah ya kibanta su. Wayan su ne wanda Allah ya zaɓe su ya kibanta su, suna nan. Allah ya riga ya ciro su ya zaɓe su, haka zai yi masu a ranar tashin kiyama. Na fata an gane. Me yasa muka ce Allah ya kibanta su, ya ce kuma ba da ƙarfi mutum ba ne wanda ya kibanta su ma ba sani ba, wanda ya san a cikinsu ba shi ɗaya shine Ukasha, shine kawai wanda ya san cewa yana daga cikinsu, sauran ba wanda ya yi bayana kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayana kansu ba. Na fata an gane. Yake cewa hadasana Imran ibn Maisara hadasana Fudail. Mu wuce Fudail ba iyaka, bi ma'ana Fudail shine Muhammad a Gazwan Ad-Dabbi a Kufi. Yake cewa haddasana Hussein. Hussein kuma mu wuce can shine Abu Abdurrahman. Na fatan gane. Fudail mu wuce shi da wanda yake cewa shine Hussein shine Abdurrahman Alwasiti As-Salami Al-Kufi, na fatan gane, Ibn Abdurrahman Alwasiti As-Salami Al-Kufi, ana masa alkama Abu Huzayl. Ike cewa ha shi canja sanadi. In kun lura shi Hussein duk karatunsa kan zai kara shi Ibn Abdurrahman. Ike cewa wa haddasana Buhari ke ne canja sanadi. Ina da malamai guda biyu, ina so ya turo wannan hadisin baki ɗaya don mace ne ya zo ɗaya. Malamin sa farko shine Imran ibn Maisara, malamin nabi shine Usaid ibn Zaid. Shi ce haddathana Hushaym an Hussein. Kagin hanyar ta biyu duk sulasi ne. Kagin Imran ibn Maisara ɗaya kenan, Ibn Fudail na biyu, malamin su na uku shine Hussein. Annan kuma ya ce haddasani Usaid ibn Zaid, shi ya ce haddasana Hushaym, shi malamin sa na uku kuma shine menene Hussein. Duk sanadin guda uku, uku na uku shi ya koma wajen shi wanda ake kira Ibn Abdurrahman Alwasiti As-Salami. Ya ce kala kuntu inda Sa'id ibn Jubair, babban almajiri Imam Ibn Abbas, na fatan gane. Kala hadasani Ibn Abbas. Dama Sa'id ibn Jubair suna daga cikin wanda sun lazimci Ibn Abbas, sun sha ilimi a gunsa. Ya ce wata na tare da shi, na tare da Ibn Abbas. Kala kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi shugaban talikai sira daminci tabbata gare shi ya ce uridata alayya umam, an bijiro mana al'umma, imma a cikin ruwaya Isra'i ko kuwa a cikin mafarki. A mafarkin annabawa wahayi ne. Shi manzala sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya yi a mafarki to mafi yawa sako ne aka turo masa, kuma su mafarkinsu ba kamar mafarkin kowa ba ne, imma bishara ne ko wahayi ko hadisi kudusi. Shi dai Kur'ani ne ba ta ba sauko su a cikin wahayi ba, Kur'ani ba sauko su a cikin mafarki ba, Kur'ani ba sauko da shi a mafarki ba. Ike cewa uridat alayya umam, an bi jurman umam, al'umma. Umam shine al'umma, jama'a, gungu da yawa. Fa akhadha an-nabi yamuru ma'ahu ummatun. Kaga umma ikan zama jama'a, umma ikan zama kuduwa, abun kuduwa, babban limam, umma ikan zama zamani, ya fi yadda ya zo ne, na fatan gane. Amma umma nan jama'a, wannabi zai zo da jama'a su wuce. Wannabi ya muru ma'ahu nafar, wani annabi zai zo da nafar, nafar daga 3 zuwa 9 shi nafar, baya wuce wannan. Wannabi ya muru ma'ahu ashara, wani kuma 10 ne zai wuce, mutum 10 za su bi shi tun da ya zo ya ta da'awan, mutum 10 suka yi imani da shi. Kuma haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara. Nabi zai zo ya gama da'awansa, mutum 10 suka imani da shi. Wannabi ya muru ma'ahu hamsa, wani annabi zai wuce mutum 5 ne tun da Allah ya ake shi, mutum 5 suka imani da shi. Wannabi ya muru wahdahu, wani annabi zai zo shi kadai zai wuce, ba wanda ya zo ya gama bunsa, ba wanda ya imani da shi. Wannan shine sako shugaban talikai ku gane. Kaga duk zafin ajinin zaka yi, kai hankali. Ya hadi man ya sha wa yudillu man ya sha. Duk yanda zaka yi zafi, ka yi zafi abin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, shi zai sa ka gane ajinin. Duk ayoyin jihadi, duk ayoyin da ya zo na hadisai, ayoyi da hadisai, in kana so ka gane shi, je ka ya shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam fassara shi, kuma ka sake duba sahabai bayan sa me suka yi. In baka gane wannan ba, barna zaka yi a ban kasa. Farko dai lugha arabiya yana da fuskoki da yawa, shi sa manyan malamai suke kayyada cewa in ka koma littafi Allah da suna manzo Allah a bisa ba fahimta magabata. Don fahimtan ka da fahimta na yanzu she mu yi tawaye. Umam ya zo sunan umma ya zama kuduwa, umma jama'a, umma shine zamani, duk ya zo wannan fuska arabiya ne. To wanda suka lakana wajen shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam suka karɓa direct ya fassara masu. Duba na Aishatu radiyallahu anha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda aka masa Aka bincike shi a lahira zai shiga wuta. Man nukish uzib. Da Aisha ba tunaninta ba ne, ba fahimtanta ba ne da shi ce ta ce ya Rasulallah, Allah ya ce wa ma man fa ma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Duba nan na Aisha tunaninta duk wanda ya ce to in dai lissafi ne, duba abin da Allah ya faɗa, kuma ƙarshe aljanna mai shi zai shiga. Fa ma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban, yuhasabu hisaban nan ai lissafi ne. Haka nan Aisha ta fahimci abu. Manzo Allah ya ce la, sallallahu alaihi wasallam, ba haka abu yake ba. Urida ne waɗannan bijirmas ne. Allah ne zai ce da kai baka yi kaza baka yi kashi ne. Fa amma man utiya kitabahu, don mutum da aka bashi littafin Allah ne masa munakasha har aka gama, baka yi kaza baka yi kaza ba, to shine za a yi. Amma duk abin da aka ce me yasa ka yi kaza, me yasa ka yi kaza, ƙarshe wuta za shi. Aya ne, amma duban da na Aisha katifa ɗaya suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake sha ilimi amma ba ta fahimci wani aya ba. Ka zo ƙarshen duniya kai ka tashi ka fassara abin da ka gani dama. Duba annabi a nan ya ce wa nabiyu ya muru wahda, shi kaɗai zai wuce ba wanda ya imani da shi. A nan kuma za ku gane hikman ajis manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce al'ulama warasatul anbiya, bai ce rusul ba. Malamai sun gaji annabawa ne. Saboda haka zai yi malami zai yi da'awansa har ya gama ba wanda zai fahimce shi unguwa guda. Akwai wanda kuma zai zo yi a fahimce shi. Amma ka bi sirar rayuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu yi. Ya ce fa nazartu, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa nazartu fa iza sawad kathir, shi na gan gungun jama'a mai yawa. Kutu ya Jibril, haula ummati, wannan al'umma ta ce? Kala la, walakin unzur ila ufki. Fa nazartu, ya ce wannan jama'a ba naka ba, na Nabi Musa, na Nabi Isa ne. Ya ce kuma shi ya ce kalli tsantsanin sama baki ɗaya. Fa nazartu, shi na kalla, fa iza sawadu kathir, shi na gan jama'a mai yawa. Kala haula ummatu, ya ce waɗannan suna al'ummanka. Wa haula 70,000 kuddamahum, ya ce ka gan wanda suke gabansu guda 70, la hisaba alayhim, ba hisaba kan su, shiga aljanna za su yi. 70, 70,000, ko ba haka ba ne? 70,000. Wala azaba, babu azaba kansu. Kuntu walima, shi na me suka yi ne? Kala kanu la yaktahuna, su sun kasance ba sa nema a masu lalas. Lalas ba laifi ba ne, amma an fi so mutum ya hankuri inda abu ya kama shi, saboda lalas an zaba ne na jiki, ba sa nema a yi masu. Wala yashtarkuna, ba sa nema a masu rukiya na jahiliya, ba rukiya na mutlaka ba ne. Mafi rinjaye kalamin rukiya na irin wannan jahiliya na da wanda akwai surkulle a ciki. Wai su kuma ce rukiya ba neman ba, kowane rukiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shirka a ciki, a yi amfani da shi. A ta rukiyan da yake cikin Muslim, ike kayan ina cikin ruwayan Muslim, za a gan kalmomi ne wanda yake da alaka da rukiya na mutane da, amma ba shirka a ciki. Ina fata an gane. To shine yake cewa wala ya tatayyaruna, ba sa camfi, ba sa camfi, ba sa yin camfi. Ina fata kuna gane wannan. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, suna dogar da ubangijinsu ne. To a nan wannan karatun wanda bai ji ba zai ce ba zai yi magani ba, tunda Allah ya ce ba zai yi magani ba. In kun lura karatun, su ne ba sa nema a masu, su ne ba sa kaza, saboda waɗannan abubuwan manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin an dogara da su ne, kamar shine mai lafiya, shine komai. Kalmar lalas da rukiya na jahiliya ana gan kamar shine ajini, shine shugaban talika da camfi, shi ke nuna masu Allah shine abun dogara. Kuma ba su kaɗai da magani ba. A nan ne manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk wanda suka yi ankura ba su nema su ƙone jikinsu ba, wanda su nema kuma su yi surkulle ko kuwa rukiya wanda bai dace ba, ko rukiya ya dace amma ba mai da shi shine Allah ba, to tawakkulin su daban ne. Kar mutum ce wai shi duniya na ba zai ruki. Yanzu wai su sun dogara da wannan karatun, ba sa yin Magani. To aikin manzala sallallahu alaihi wasallam ya saba wannan. Da lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam yana cikin rashin lafiya na ajali, akwai wani maganin da ake kawo daga Hindu, ana baki ake sakawa. To mara lafiya an sa ma manzala sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana cikin Buhari, an sa masa. Kuma ikan ce da iyalansa doko katon akushi, shi zauna ciki, a ta zuba masa ruwan sanyi jarka guda bakwai. Ya ce a ɗauko ɗaya ɗaya har guda bakwai. In ya gama ce asibuka asibuka. Wata na an ƙara masa, aka sake masa, ya ce to duk wanda suka wahar da ni su ma in za su yi rashin lafiya sha ya same su. Don hadisi na cikin Buhari. Don suna neman lafiya na amma suka yi abin da har ya wuce yadda baya so. To wannan ba za a hada da wannan karatun a ce shi ke na mutum ta duk wanda yake da tauhidi bai kai annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan gane. Ce yake cewa fakama ilaihi Ukashatu ibn Mihsan, shi Ukasha ya ce fakara ud'ullaha an yaj'alani minhu, ka roki mana Allah isa na ciki. Kaga inda sahabai suka kai ko ina suke, tauhidin su daban ne. Da mu ne shi a ce manzo Allah tsakani a ciki, amma ya ce ka roko Allah, Allah ya sa na ciki. Sun san ba wanda yake ba aljanna shi Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi gata ne a gare shi, Allah ya bashi, shi zai fita ya shiga a rahamce al'ummansa. To kage nan wurin, amma wai na nan bai je ko la'alla babansa dan kiyam lili yayi, bai kai awa ɗaya ma bai san me yake bai ce ai gidanmu an gama, mu an gama gidanmu shi da ku bi mu. La'alla babansa dan kiyam lili da yi, Allah ma bai makarba ba. Duk fakewa ne fa, ba abin da aka sani ibadan ma la'alla ba karɓa ba. Shi mutum zai ce gidansa an gama a bi su, gidanku na gidan wa? Ka gani a nan sabo ne kuma da rashin sirri. Ya ce ud'ullah, shi sahabi ma da ya tashi ya ce ka roke mana Allah an yaj'alani minhu, isa ne a ciki. Qala Allahumma ij'alhu minhu, Allah ka sanye shi a ciki. Manzo Allah kuma sallallahu kan tsaye ya hada shi da Allah. Na fata an gane. Wani ruwaya wannan ziyadan baya ciki, ku riƙe wannan ziyada yana da kyau, domin wani zai ce kawai wancan ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta minhu, ba tare da ya ce komai ba, shi ya dogar da shi. To amma nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ij'alhu minhu, sashi a cikin su. Ku riƙe wancan ruwayan da ruwayan Muslim da wani zuwa ruwayan Buhari, kawai ka sai manzo Allah ya ce kana ciki. To shi wani dogar da shi wanda suke gan su da annabi duk ɗaya ne, ya ce wani kai makana cikin aljanna. Kuma wanda wani talibi ya bani labari, wani shehi daga nan ya tafi Niger, an zo ana maulidi suna tsaye, da ya shigo ana ta zikiri, shi ce daga nan zuwa nan an yafe maku ku yan aljanna ne, waɗannan kuma shi ku yankuri shekar mai zuwa an yafe masu. Ce daga nan zuwa nan an yafe maku, waɗannan kuma shi shekar mai zuwa. Kaga ba ma ya ji tsoron Allah ya faɗa wannan kalma, ba shi da kunye faɗa wannan kalma. Kai kanka ka san me na kake ciki. Allah yaushe kuka san Allah? Yaushe aka san Allah? Ka dan yi zikirinka, dai katin tarbinka, lala ba daidai ba ne, lala lafzin ba daidai ba ne, lala bai yarda ba, lala ba dan Allah kake yi ba, lala kuskure kake yi. Ta kaka zaka zo ka ringe ma mutanen jahilai, kunzumin jahilai, ka ringe raina hankalinsu. Daga nan zuwa nan yan aljanna ne. Wai gaya maka? Annabi Nuhu shine awwal rusul. Za a je gunsa tashin kiyama, an ce ka je wajen Allah, kai ne Allah ya ce abdan shakur, je ka karo kamar Allah ya fita da mu bala'in da muke cike, ce ba zan iya doso shi ba, ba ma zan iya doso shi ba. Shekara 1000 ba shekara 50. Ai duk kowane ibada a nan, duk waliyin na namu a nan, in ya yi ibada yi shekara 100. To annabi Nuhu shekara 1000 ba shekara 50. Ka zo ka ce wai kai ka yafe ma mutane. Mutane ba sa karatu. Allah ya kiyaye. Ike cewa sabakaka menene biha Ukashu alama gyamshe suma kama ilaihi rajul akhar. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ukasha ya roki Allah, Allah ya sa shi a ciki, shi wani kuma ya tashi. Qala ud'u Allah an yaj'alani minhu.
Ka roki Allah ya sa na ciki. Kala sabaka ka biha Ukash, Ukash ya riga ka. Wannan ya nuna cewa mu'ayyanin ne, suna da adadi ne mu'ayyanin wanda Allah ya zaɓe su. In ba haka ba an tura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama na gare shi, da suna da adadi da sabe shiga su yi duka, amma haka ya saya. Amma ya ce a cikin al'ummansa bai ambata ba. Yana daga cikin irin kalmar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan bar shi a dunkule. Na fatan gane. Kuma wannan ya nuna cewa kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya roka, bai ce da jama'a an yafe, na yafe muku ba. Allah ka sanya su a ciki, addu'a ma ya addu'a masu, kuma bai buɗe ƙofa ba. Ka zo kai baki mutum ba san me kake addu'an ma la'alla zikirin na ba daidai ba, la'alla zikirin da ba haka manzo Allah yi ba sallallahu alaihi wasallam. La'alla abin da kake yi ba dan Allah ba ne, don duniya ne kake yi. La'alla yana da yawa. Ka zo ka tara jahilai wanda ba san Allah ba, bai muku ka ji tausayin su, ka zo ka batar da su, ka ce wai ka yafe musu, je sai abin da suka gani dama. Wani al'umma ne wannan? Ba haka ka yaudari wansu a nan daga baya nan kusa Nijar ne, wasu suka ce wai su ma suna da annabawa na Bahaushe, suna da annabi na Bahaushe, aka masa waƙa, abun ya zama kabilanci ma. Annabawa ma akwai annabi na Bahaushe, shi ke nan samu. Addinin ma da asabiya ne. Larabawa suna da annabi, sun ma suna da annabi. Kaga wannan mutum da yayi wannan maganar kafircin sa bayyane yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake cewa bararabe, manzo Allah ya fi ƙarfin kabila, wallahi ya fi ƙarfin kabila bararabe. Shugaban tarikai fi kowane irin kabila, ya fi kabilan Larabawa baki ɗaya. Shi na Allah cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk al'umma baki ɗaya, duk kowane irin launin, kowane irin launi, kowane yare, manzo Allah shine shugabansa. Wani zo nan sallallahu alaihi wasallam baki mutum ya ce ma mun samu, na ji ba ku taba ji wannan wakan ba. Allah ya sauke maku, ku nemo ku ji. To wannan shine abin da yake gaban mu wani tashin kiyama. Allah ya sa mu daga cikin rahamansa. Na'am.
قال حدثنا معاذ بن أسد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة حدثه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يدخل الجنة من أمتي زمرة هم 70,000 تضيء وجوههم إضاءة القمر ليلة البدر. وقال أبو هريرة رضي الله عنه: فقال عكاشة بن محصن الأسدي يرفع نمرة عليه، فقال: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني منهم. قال: اللهم اجعله منهم. ثم قام رجل من الأنصار فقال: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبقك بها عكاشة.
Shi Buhari abin da Allah ya fifita Buhari kan hada sanadi daban-daban a fito da gumud da hadisin aslam in ka baka akwai hanyoyin da akwai ziyada a cikin shi tara maka su. Shine irin wannan da ya kawo shi a nan, yake cewa haddasana Mu'azi bin Asad al-Marwazi, ya ce akhbarana Abdullah ibn Mubarak kuma al-Marwazi, dubin mutane Marwazi ne. Kun san Abdullah ibn Mubarak a samu irinsu a rayuwa, ga tsoron Allah, ga ibada, ga jihad fi sabilillah, ga dukiya da yake gina al'umma kai. Haka yake dukiya zai kwaso almajiransa da mutanensa da yake ba su ilimi, ya ce kowa a yi kama a dashi a tattara kuɗi za a tafi hajji. An tattara shi ya riƙe she ce da su da cikinsu za ku ringa ci da komai. Mutanen al'ummansa, taliban iliminsa da bayan Allah, an ja an gama aikin hajji, ashe kudinsa yake ciyarwa. She tattara masu kuɗin, kowa yana saman an ajiye kuɗin ne don a je a aikin hajji saboda a tafi. An je an dawo kuma an kusa a shiga gari, she sa soke rakumi kowa ya ci isha, she raba ma kowa kudinsa, an go kudinka wannan, an go kudinka, an go kudinka, imar maka kudinka, shi ya doki nauyin kowa. Bayan Allah kenan. Ya shiga gari A ya shiga wata ya taba shiga wani garin, an kakkama almajiransa, wani su abu ya faru na bashi. She ya shiga kamanni ya je kurkukun, ba su gane shi ba almajiran. She biya kuɗi mai ɗimbi yawa, aka fito da su. Almajirin bai san shi malamin da ya biya masa ba. Shi daga baya malam zai bar gari, Abdullahi Mubaraka zai bar gari, shi almajirin ya fita, shi je ya same shi, ce ai ka malam an kulle ni. Ya ce yaya, me ya faru? Ce ai bashi ake bi na ma wani bawan Allah ya biya. Ce to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Bai san shi ya biya ba. To waɗannan su ne bayan Allah. Ka ɗan yi zikirin ka, subhanallah, subhanallah, ka ce wai ka shiga aljanna ka gama. Haka ake yi ne. Ba kwa ganin annabawa, ba kwa ganin shugaban talaka sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullahi ibn Mas'ud yana karanta Qur'ani, annabi fa wanda sallallahu alaihi wasallam aljanna ma shi zai kwankwasa ƙofa a ce kai aka sa, kai na aka ce mu buɗe ma. Amma da aka kai wani aya ya ce hasbuka hasbuka, ya shiru. An ga shugaban talikai jini abin nan awaye na zubar masa, ina kuka. Ya ce ya isa, ya isa. Ya san abin da yake gabansa na tashin kiyama. Irin yadda kawai ka zo kai gashi ina kuka, ya ce ya isa, ya isa, ya isa. Amma duk mutum da baya cikin baina khawf wa raja, ai ba mutum ba ne. Mutum da kawai yanke shi dan aljanna ne, har ina raba aljanna, ina raba gafara, ya san kare yake yi, shi ma kansa ya san kare yake yi. Eh to kai waye? Kai waye ne? Saboda rayuwa annabawa zaka duba wanda Allah ya fifita su. Allah da ya sauke. Kaga a nan wurin wani lafzin da ya zo, ban taba jin wannan lafzin daban wanda ya zo a cikin kitab tauhid da Muslim ya bambanta da wannan lafzin. Yake cewa yadkhul min ummati zumratun hum 70,000. Ya ce mutane 70,000 jama'a, zumrati jama'a kenan, umma kenan, zumra wasu yanki jama'a. Tudi wujuhum ida alkamar lailata Badar, fuskan su yana kyalli kaman kwana goma, watan kwana 14. Wannan lokacin wata ya cika kaga yana aske. Wa kala Abu Hurairah, shi Abu Hurairah ya ce fa kama Ukasha, da Ukasha ya ji wannan abu, shi ce ya Allah ka sa mini a ciki. A nan za ka gane cewa zabi ne, don nan ba faɗa ce Ukashi shi ma baya yin wannan abubuwan da aka hana. Mana shin Ukashan baya lalas ne ko shi Ukasa duk abubuwan da aka zana a can, shin Ukashi yana ciki ko baya ciki? Amma saboda nan aka ce Allah ya roki Allah, Allah ya sa ka ciki. Na fata kuna gane wannan karatun. Kuma sha ka rufe ƙofa. Wa kala ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'ala minhum, qala Allahumma ij'alhu minhum. Summa kama rajul min ansar fa qala ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'ala minhum, qala sabakaka Ukash. Don a zama babu sadi zari'a, ya zama ba abun wasa ba ne. Allah ya sa mu gan su ranar tashin kiyama. Shi yarda Allah ba wanda ya sani, shi da ka yi aikin. In kuma ka samu dace, to haka Allah ya sa ka samu rahama. Shi Allah kuma shaninsa ba dan wani ban zaka shiga aljannan ba, ba shi na gaban Allah ba. Zabinsa ne. In ba haka ba, annabawa a cikinsu ulul azm kama Annabi Ibrahim, ai Qur'an ne na santa mana ta kewaye kewaye cewa babansa shine Azara. Qur'an ne faɗa, saboda Arabiya baya yuhtamal babanka a ce faffanka, akwai sunan faffa. Ba irin abin da Annabi Ibrahim bai sha ba. Ga abin da Allah ya yi ƙarshe, ga abin da Allah ya faɗa. Kuma ga shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam, faffansa wanda ya kare shi kamansa babu, ya ce shi zan roka ma gafara. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha. Annabi Nuhu awwal rusul, dansa ana cikin abin nan girgin ruwa, ana neman shigo, ya ce a dutse zai kare shi, dansa fa. Haka Annabi Lutu ga matansa. Saboda haka kusanci baya nuna mutum kana nan kana babanka mutum na Allah ne, kai baka bauta ma Allah. Ka dogara babanka liman ne ko babanka wani wali ne ana ta bauta masa, ka shiga aljanna kai maka yi dan tsiya. To lala babanka ma Allah bai yarda da shi ba. Don wanda zai gaya mutum cewa dan aljanna ne, ina cikin aljannansa yanzu, shine shugaban talikai, garanti kenan. Duk wanda na gyabu ne, Wanda zai buɗe baki ce wai kai kana janna, gyabu ne shi kansa ba bai san kansa ba. Garanti wanda ba wani kunkwanto, shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam ce kai dan aljanna ne. Amma duk wanda ya yi maka fakewa ne, ya san kare yake yi, ya san kansa kare yake yi, ya ce da kai dan aljanna, shi kansa ya san yadda zai kare. Shi sa tashin kiyama mamaki ne. Shi sa kafirin Makka Qur'ani za su je lahira sun ce ai da muna samanin su wane da wane mu sa su a wuta. Haka samanin su a duniya yake, su ne kuma yan aljanna. Saboda haka abin da kake samanin shanje shi na Allah ya ce yau matubula sara'il, yadda kake takmala Allah kai abun ba dan Allah ba, shanje can Allah ya kiyaye.
قال حدثني سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان قال حدثني أبو حازم عن سهل بن سعد قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ليدخلن الجنة من أمتي 70,000 أو 700,000 شك في أحدهما متماسكين آخذ بعضهم ببعض حتى يدخل أولهم وآخرهم الجنة ووجوههم على ضوء القمر ليلة البدر.
Allahu akbar. Kun san aljanna ba wulakanci. Ka san kun je taro ku da kujera baya kuke, ku ne ba damu da ku ba, ko za a raba abu ma ku ne ƙarshe, musamman nan kasan arewa. In kun je gidan gwamnati ana walima an dafa abinci, to ka nuna kai kana jin tsoron Allah sai a gama ka ci yanzu. Billahi shi ka doki shinkafa, busheshen shinkafa. In an tara kuna na wani walima, ka saya kai kana jin tsoron Allah, ka tashi ƙarshe ka gan miyan da za a bari maka. Mutum gidansa zai iya yanka ko irin nama ya ci, amma an zo an ga banza sha kwaso. Shi saki timbinsa gashi gidansa zai iya ci komai, shi kwaso ya ci kuma ya rage ya ajiye. Kuma ba ku yi sa ba shan yi dambe a kai, kowa kuma zai iya ci a gidansa wannan abu. Amma tun da an gan shi a banza a gidan gwamnati ko wani walima, sha gan cewa an kwaso ko yana yi. To akwai wulakanci lahira, babu a wulakanci a lahira in aljanna wulakanci na wajen sayewa ne. Amma za a shiga aljanna, ka san mutum da an zo wajen biki ko an zo wajen taro, wanda suke kujeran farkon ana gan su su ne mutane, sauran da suke baya ba mutane ba ne. Ya ayyuwan nasu ne ku. To aljanna ba ya ayyuwan nasu, kowa daidai yake. Za ku ji karatu a nan yake cewa haddasana Sa'id ibn Abi Maryam, haddasana Abu Ghassan, haddasana Abu Hazim an Sahal ibn Sa'id kala kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa Buhari ya kawo shi a nan, nan lalle ya kaurin suwa can labari ya bayar. A nan ya ce la yadkhulanna aljannata, lam ta'kid nun tawkid, lam na suwa ga nun tawkid, lalle ne al'umma ta kun za su shiga aljanna min ummati 70,000, 70,000, na fata an gane, aw 700,000 ko 600,000, na fata an gane. Shakka Abu Hazim, Abu Hazim ya yi shakka ko me a cikinsa. Abu Hazim shi Salamat ibn Dinar shi ke cewa fi ahadihima mutamassikin, ɗaya daga cikinsu ko yana riƙe dan wansa, ba wanda zai shiga kafin wani. Ku gane karatun, dukkansu sahu ɗaya ne, wani ba zai shiga wani na baya ba, wani ba zai shiga ba wani na baya. Wannan ya nuna cewa kai ne kake bayan ba komai ba ne. Haka za ku tafi tare, kowa yana ji shi ne sahun farko ne. Bayan da je wajen biki ana ba ku kujera baya a kire, kuma she an gama za a wurga maku dan biskiti. To nan kai, amma akwai wulakanci a duniyan nan wallahi. In ka je wani bikin in baka yi sama yan sanda shi su daddake ka, an raina ka. Wallahi su suka gayyace ka fa, amma za a wuce sha masa ka wuce saboda kai Ustaz ne ko baka an gan shigan ba mutum ba ne kai, sha tattaka ka wuce don wulakanci. Wannan bakin ciki mai ishe ka ka dawo. To amma gashi a janna nan ya ce Ɗaya daga kowa zai riki dan wansa, kowa riki dan wansa. Akhidhu ba'dhum bi ba'd, kowa ya riki dan wansa hatta yadkhuluna awwalan wa akhiru janna. Ɗaya daga cikin farkon su da ƙarshen su shiga aljanna ba tare da wani ya makara ba. Ai ka gan duk bala'in da ake yi nan in za ta tafi haji, ƙarshen hajin da muka ce ai wata mace karyawa ta yi wajen hawan girgi. Eh, karyawa ta yi saboda ana gan manyan ne za in ka gan ku ne first class, tafiyan kuma daban ne, jirgin gaban nan. Eh, shi ka ga an sa labule, an buɗe maku dan wani abu. To ya yi wannan su suna ta fama da lamba, an raina kama ce ba lamban ka ba ne. Irin waɗannan masu ba da abincin nan suna gan baka jin turanci, shi su wulaƙanta ga abin na farcin su zara zara, wasu ba sa jin Hausa. An baka boarding pass, shi a gan kai in ka zauna tashe ka, saboda kai baka san komai ba. Shi ga lamban ka sake tashin ka ce ka kawo man gani, je ka can. Kai da banza da kuke ana ta tashin ka dinga yawo da kai. To amma mai first class shi dama yana shigowa shine abin na shabla ko na ka zaɓe su kujera mai kai haka, shi kana wuce ana kallon ka, ka gaida su ma ba za a ce mace ku wuce, shi za a sa masu labule, su ne first class. To wannan bakin ciki baya cikin aljanna. Eh, ka wuce ka samu irin waɗannan shi aljanna. Abin da zai dame ka shine kake gan cewa ina ma na ya aikin fiye da wannan. Eh, da a duniya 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 ne, kasa kasa ne. Kaga yanzu ba kasan da aka tsanewa a duniya nan ba Afirka ba. Yanzu duk dan Afirka ka je an je Maroko an zuba da su a jirgin ruwa za su wuce Turai. To duk an Afirka ne. Mu ne in ma Larabawan da ake yaki a garin su ko 'yan Somalia ko 'yan Afirka sha ɗauke su jirgi. Kwanan na an ce wani jirgin man an ƙyale shi a tsakiyar jirgin ruwan, mutanen su mutu saboda bam da shugabanni za su riƙe kasan. Duk shugaban da ya hau yana so ya ci gaba da yi sa, ringa sata kuɗi mutane, mutanen hashiyansa su kewaye shi, ya riƙe mutane ka ringa masu dictator. Mu da Larabawa, Afirka da Larabawa, mulki mu kenan. In ka yi magana maka ka kurkuku da dake ka, shi sa ba za a iya ba. Sai ga mutane sun gudu. Kuma yanzu wanda suke wuce da su zuwa Turan sha zuba su a cikin girgi, mutum ka gana fito da gawawaki. Duk wanda ya tashi a nan za a gan an nuna shi ima dan Eritrea ne, dan Ethiopia, wani African da namu na da dan ka baki, wai zai wuce da matansa ya tafi Turai. Turai shi na jannansa, ije komai mutu. Saura nan ya ishe shi, ya yi digirinsa farko, ya yi digiri na biyu, ya yi turancin, ya yi irin turancin nan na rigal, ya yi komai, ba karɓe shi ba, shi wuce ije can kuma ya aikin kasa da tura. Amma duk da aka an zuba su a teku sau shugabanni nan ba su damu ba. Ma dama shi na mulki, kowai mutu yana da hashiyansa wanda suke kare shi, komai daidai ne. To a janna lahira ba wannan tashi hankali. Kasa kasa ne, kasan da ya fi kowa shine Firdaus. A can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Eh, aljanna, kasan da aljanna manzo Allah yake kenan. Kamar yanzu kowa yana so mutane masu kuɗi, masu neman duniya, mai je kasan Turai ko je America, ya je ya gama kenan, shi turanci sa daban ne, inda baki ne ina turanci mai ringa shigo ba dama ne, harshen sa daban ne, zai turanci ma wani daban ne, yana wani gwagwargware ya shiga aljanna duniya. A ya waye aljanna duniya kenan. To can kuma aljanna na ƙarshe shine Firdaus. Aljanna Firdaus wajen da shugaban ta alkai yake sallallahu alaihi wasallam. To aljanna hawa hawa ne, kuma can ne, kuma aiki ne. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, aikinka ne. In ka ga ka cije annunka, to aiki ne. Na mana yi kaza, ina mana yayi wadduha, ina mana yi kiyam laili, ina ma ban bata lokaci na ba. Mutum ya zo wai baki, mutum yana da lokacin sama, ya gama da yamma ya je waje mai balangu, bashi da abun yi, ya zauna. Mai balangu ya tashi je waje mai shayi, mai shayi ya tashi je waje mai riƙe, saboda ba abin da yake yi shi ya kashe lokacinsa. To waɗannan zai cije annunsa, ina ma wannan lokacin ya yi amfani da lokacinsa. To kaga nan ya ce za su shiga aljannan hatta yadkhula awwaluhum wa akhiruhum sawa, za su shiga aljanna tare. Kuma ujuhum ala daw'in kamar lailatul badr, fuskokin su ina kyalli kama kwana 14 na watan kwana 14 don shiga aljanna. Allah ya samu a cikin su. Ka gane haka ne tashin kiyama. Tashin kiyama ka ga babu hasada, bayan an wuce siraci Sha tara ku yan aljannan. Akwai wani abun da Allah ya ba mu a duniya shine hikdi. Ko kai da Hassan da Hussein ne, Hassan da Hussein ne, Allah ya sa an haife ku ne kuna kama hannun juna. To in dai Hussein ya samu abun duniya ba ku samu ba, ko kun yi gyara ba bai ci ba, akwai wani abun zai motsa. Shakikin ka ne fa raba ku aka yi, amma shi ka ji wani abu. Kai tagwaye ne Hassan da Hussein, a can yi gyara ba kuna class da shi, ka ga dan wanka ya hau kai kana kasa, shi ka fara rigima da shi, ko raba kayan bashi daidai ba daidai ba babanku, shi ka yi rigima. To wannan hikdin shan dakata da kuwa ciro shi. In ba haka ba mata ba za su ji daɗi a jannan ba. Mace ba ta son kishi. Kuma aljanna kuma ba tara su, mata ba za a tara su a ringa masa anko kamar da alhazai mu suke yi, doke guda huɗu masa anko, a ringa zuwa da biki kuma a ringa tafi da su gona. A'a, mace ita ma shi yasa Allah cewa tufu alaihim wildanu mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansuran wa idza ra'aytahum thamma ra'aytahum na'iman wa mulkan kabiran. Yaran da za su ciyarwa a can ba yaran da suka mutu ba ne, yaran da suka mutu sai an sake mayar da su yadda halin suke, kamar yadda muke da girma shiga da su a janna. Duk yayan da suka mutu ƴaƴanmu su za a sake girmama su a mayar da su shiga aljanna bayan sun keci iyayensu. Wasu yaran da za a hace su aikin su kenan. Sarka mace ba za ta shiga aljanna tana fama da kishin a nan wanda gara ta ce wata ta ce gara mutuwa da a mata kishi, to wannan babu. Don aljanna an fito da gilli, kowa abin da Allah ya ba shi ya isa. Allah ya samu dace.
قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح قال حدثنا نافع بن عمر قال حدثنا نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار، ثم يقوم مؤذن بينهم: يا أهل النار لا موت، ويا أهل الجنة لا موت، خلود.
To Allah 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 ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah kai ka hace mu ka samu a cikin rahamanka. Allah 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 ka kare mu. Yace haddathana Ali bin Abdullah bin Madini kenan. Yace haddathana Yaqub ibn Ibrahim haddathana Abi an Salih. Ina fata an gane shi Yaqub shi ke cewa da babansa ya zantar masa, shine sunansa Ibrahim. Salih kuma shine huwa ibn Kaisan. Yake cewa haddathana Nafi an Ibn Umar radiyallahu anhuma annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza dakhala ahlu jannati janna, mazuwa aljanna sun shiga, wa ahlun nara nara, Allah kare mu, mazuwa wuta kuma sun shiga. To thumma yaqumu mu'adhdhin shan la ci ai shira bainahum, sai sakiya tsakanin aljanna da wuta kowa zai ji. Sheyi ya ahlan nar, ya yan wuta, la mauta, duk ba mutuwa kuma ku teyi ba mutuwa, khalidina fiha ne. Domin bala'i yayi bala'i zaka nemi mutuwa, bala'i yayi bala'i, ko rashin lafiya kai wani lokaci shi ka yi tamani na maka mutu ya fi maka. Wani tsoro ma dubai lokacin muna yara muna jin tsoron mutuwa, sha doke ka daddare a kai ka makabarta a ƙyale ka, zaka ce gara mutuwa. Lokacin da in ka gangawa kana jin tsoro, muna yara ana ganga da makarama shiga gudu, sha doke ka daddare a sa ka makabarta a kulle ka da gawakin yaya ai ga ce gara mutuwan. To wata ficinan shi yasa Qur'ani ya take ta ya ce a fitnatu ashaddu min al-qatl. Wata fitinan ya fi ma gara ka mutu da fitinan, wani fitinan ma gara ka mutu. To can an shiga wuta ana tsammani za a zo ina da iyaka ne, sha ce da kukun da wama na ba mutuwa. Wannan ya fi bakin ciki da wutan ma da kake ciki. Duk abin da kake ciki a nan kamar kurkuku ne, an baka shekara 1000, ka san da duk dubun ya cika zaka fita. To amma can khalidi na fiha ne. To wannan shi ya fi bakin ciki, ya fi bakin ciki. Shi yake cewa wa ahli jannatil janna, kuma mazuwa aljanna ko kuma ku dawama cika aljanna, ku yi dawama can, la mauta, ba za ba mutuwa kuma ku yi dawama kai, khulud, ku yi dawama ila masha Allah, ku shiga cikin aljanna. To wannan shine tashi hankali ranar tashin kiyama.
Bayan an shekara 50,000 ana tsaye, bayan araba kenan, shekara 50,000. Shi sa tashin kiyama akwai wurare ne daban-daban daban-daban daban-daban. Akwai wanda za ku saya cikin duhu, wanda a nan za a zabi masu alwala su fita, dan alwala zai amfana cikin duhu. Shi na cewa tazur yau ma ayyuhal mujrim, daga alama wajen alwala za a zabi wasu shiga aljanna. Wani wurin kuma rana ne ya an doso da shi, kowa guminsa ina wani guminsa ya zo iya bakinsa, kamar yadda muka yi karatu ya wuce. A nan ne za a zabi kuma matasan da suka tashi, da mata da maza wanda suka tashi ba sun fasikanci ba, ba su taba fasikanci zina ba, a shan ƙwaya, kiyam laili, azumi. Waɗannan matasan sha kai ku a kai su wannan yau ma la zillu ila zilluhum, da shugaba mai amana, ba irin shugaban namu ba a nan na Afirka. Shugabanni duk wanda ya hau shi ya ce haram ila ma rahimahullah, shi ya kwashi ko ya son zuciya, shi ya kulle kulle. A'a, limam da yana ganin kowa, shugaban da yana ganin kowa nasa ne, shugaban da yana ganin kowa ina sai taimaka, ba zai fa wannan ba, ba zai ci kuɗin mutane ba, ba zai kyashi kowa ba, ina son kowa, ina damuwa da al'ummansa. Duk wannan lokacin mutane suna cikin igiyan ruwa na guminsu, sha doke su a kai su wani inuwa su jira su shiga da aljanna. Shugabanci ba ƙaramin lada bana ciki, kuma ba shugabanci na cika baki da zagi da ci mutunci da hauka ba. A'a, shugabanci mai hankali, mai hangen nisa, mai rama zuci, su da shugabanni. Abin da ke gaban mu kenan. Saboda haka kowa ya shirya. Kuma tun to yaushe na aka fito da kai makara aka ajiye a waje an maka kabbara, to kiyaman ka ya tashi. Duk abin da ka tare shi shi zaka yi. In ka ga an fito da kai a ƙofa an bi ka an kabbara, to magana ta kare. Duk abin da ka ga dama kafin ka ga mala'ikar motu ka san ina kake. Sauraka yanzu ba lokacin kuma kun yadda lokaci ke tafiya. Da safe da rana shi ka ce abun wasa, sati ya zama shi ka ce rana ɗaya. Ka waye Garba dan kiyam laili na ko dan shafi da wuturin ba ka yi, azumi Alhamis na ba ka yi, Litinin ba ka yi. Irin faɗan kalma mai kyau inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in baka da abin da zaka ba al'umma to ka fa kalmatu tayyib, kana da kalma mai kyau da zaka gaya mutane. Amma kai ga kai talauci, ga kai baka iya ba da, zuciyanka kuma zuciyar maciji ne, ba abin da ka san shi mutane su halaka. Ga kyashi, ga hasada, ga son duniya, ga riyan tsiya, ina mutum zai tafi? Allah kiyaye.
قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقال لأهل الجنة: يا أهل الجنة خلود لا موت، ولأهل النار: يا أهل النار خلود لا موت.
Ka san duk abin da yake da daɗi a nan duniya yana da iyaka. Ku da kanku, ko kuna yara kuna wasa, ana kada ganga, kuna ta ihu, kuna bin, in ka gan gangan yayi zaki to tashi za ku yi, ku da kanku za ku tashi. Haka ne in kana nan matashi, kana da dukiya, kana da motoci irin masu idon faran nan, ana ce Alhaji, kana nan kana da dukiya, Allah baya ce ma komai, ka aure ka ta saki, ka aure lafiyayyu, kana nan a baka shekara 30 ko kuɗin bai kare ba. Gidaje ka ko ka samu irin gadajen Dubai na mai yawo shi kansa, an gina hawa ɗaya, an hawa gina, in zaka hau mashan tare ka a doko da kai a hau da kai, duk ba ce ma komai. A dan barka da kai kon biyu. In ka wuce 40 ka doso irin 50 nan, shi ka kana neman tabaro, idon ka da kana kwance kana yi, shi ga kana gan wasu kishi kishi haka, shi a fara sa tabaro, ido ya zama guda huɗu, ana ta tafiya, ana ta tafiya. Don ka wuce 50 zuwa 60, shi ka je a ta dubawa ta na shi ka gan ka tashi kana saki meye ne jikinka, ba san in ma kana cin sukar da yawa ko kana cin gishi da yawa. A je likita ya kama kai masa ka yi fu fu fu, an sake ya ce kiro, kana ta lekawa, me za a ce da kai? Lafiyan ka kalufa Birtaniya ka kai ka, daga nan girgi aka tafi da kai, ba nan na gida maza ya ba. A ce Alhaji kai hankali da cin sukari, kana na da hankalinka da koma girgi za a ɗauko ka, kana da girgi kanka, a ce ka hankali da cin sukari, ka daina cin sukari da gishiri. An sa maka alama tambaya, kana ta tafiya, kana ta tafiya, sha waye gari kuma tashi ya zama tashi hankali. Matan da ka tara su kai da su she ihu a gida. In sha ga iyalanka suna yawan tambaya, wallahi mijina baya iya biya buƙata na. To an hada sukar da hawan gini, matan kuma sun ci sun koshi, kana kallon suna kallon ka, haka za ku tafi lahira. Shi a waye gari ba ruwan dambun nama da kana ci da shanu da mene, to yanzu na tulutulu kake ci. Amma daga ba kuma ba za ka iya ci ba. Ruwan sanyi kuma baka so, ga kankara gidanka, amma ka sha ruwan sanyi shan kai ka asibiti. Shi ka dan sirka ka koma yanda da yake dai ka sha la shamsa wala zam harira. Shi ka koma can yanda Allah ya aje ka. Sanyin da da ka kashe wuta mutanen unguwanni ka saka gidanka, shi ga baka son sanyi. Kana nan iya condition kai ka san saka shi a ce a kashe, a kashe, a kashe. Yanda kai da asalin shi ka sake komawa. Kana nan haka, kana nan duk abin da kake jin daɗi da kuɗin nan gaba kuma shine kai da kanka saka ce a bari. In Allah ya raya ka da dukiya ma baki ɗaya kenan, baka cuce kowa ba, baka yi ma kowa komai ba, dukiyan kan halal malak. Karshe zaka zo ne kai da kanka baka so a buɗe mai air condition, baka son ruwan sanyi, baka son nono, baka son damu naman, baka son komai, baka son gishiri, baka son sukari. To da me kake so kuma? Matan ma baka so ka gansu. To ka fara gangarwa kenan. Sha Allah sutura na. Allah kuma ya jarabe ka yi maka su irin cutan sukarin nan. Baka jin komai kullum a cikin tashi hankali. A je asibiti a duba, kana da masu likita mai yana bin ka. Dukiya, don kana da dukiya shi sa likita yake bin ka. Mu kuma ho shi sa mu da in ya kama kai kar da kai kwana da ka tafi don ba aunawa. In ka rayu kenan dududu jin daɗin ka ba a baka shekara 30 daɗi, ka gama jami'an, ka yi turancin, ka yi kasuwancin, ka zama lajin. Dududu dai kana shekara 20 ka fara tara kuɗin, to a baka shekara 30 sai gan kana sokowa, kana sokowa, kana sokowa. Sai ga mata sun fara rigima a gida, suna jira tumuni. Mata tumuna ake jira. Kai mai gaji na gidan. An kala ji asibiti ne? Tumuni ake jira. Wannan rayuwan shi na abin da yake akwai, saboda mutum ya kafa kafa kafa. Mutane nawa ne masu kuɗi mu sun tara kuɗi a nan, ba su ji daɗin kuɗin ba, kuma ba su ji lahira ba. Daidai zakka ba sa bayarwa. Ina na cikin wannan iskan jim jim jim, ije tara nan, ije tara nan, ije tara nan, jim jim jim. Unguwan sama da kyar a yi masa ambato na alheri, sai kuma ya shiga wuta. Allah ya kare mu, Allah ya samu dace. Ya ce Abu Yaman shi ya rawaito wannan hadisin. Abu Yaman shine Hakam bin Nafi, shi kuma ya ce Shu'aib ibn Abi Hamza, ya cewa Abu Zinad kuma kun san Abdullahi ibn Zakwan. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu kala kala Nabi sallallahu alaihi wasallam yukalu li ahli janna khulud la mauta. To a janna dawama ne, ba na lahira ba ne, kuma jin daɗi na dawama. Kana gan mu a nan, ka gan mutum na saurayi, ku rabu shekara 30 shi ka gan shi ya jagwalgwale. Ka gan sawuninka, ka je kawai ka gan sawuninka, sai ka gan wani kamar tashi shi a cikin kaburi. To ya tafi kenan. Nan ya yi to aljanna dawama ce, ni'ima yana nan, ba za a koma baya ba. Amma duk ka je kawai ka je wanda kuka tashi a ɗaya, shi ka gan fasonsa kwandara ma zai shiga ciki. Ina nan ya rikice. A nan duniya ba je ko ina ba. Ba je ko ina ba. Kai da kake birni kana dan kyallin kuma shi ka gan baka kallon sosai, kuma kana da hawan gini da sukari. To haka lake shi kuma shi yana cin komai daɗi ke ji. To amma baya jin daɗi, baya samu. Shi ringa bin abin nan farauta a cikin kango yana neman bera. To kaga a nan wurin aljanna daɗin ina nan, ba wani wahala. Aljanna ina nan, ba wanda zai sha wahala. Kuma Allah ya ce matan mace kawai ba atraba ne, shekara 30, shekara 30 lafiyayyu. Ba wata da kafanta a murde ka je ka baka son ta, ko kai kuma kuna nan lafiyayyu, ba za a gan ka kai baka da munin ka je zance ma kore ka. So nawa ne mutum je zance a kore shi sau ba shi da kyau.
Haka Allah ya hace shi, ya zai yi da kansa? Mummuna ne, bashi da sisi, kuma babansa gidan haya yake, mahaifiyansa gidan haya take, shi ma bashi da kyau, bashi da kuɗi, ba wanda ya san shi, dan talaka ne. In ka ga ya zama mutum, to yana da wani abun hannu. In ba shi da abun hannu kuma haka za ta fama da shi. Kannensa baki ɗaya gidan ba wanda aka aure su, shi kuma yana nan haka zai ta raye. To wannan bakin cikin babu shi a lahira. Mutane nawa ne? Akwai wata mace da ta bugo mu ta ce aka runkan laushi a mana du'a, na ce shekara na 6 kenan na tare da mutum ya ke aure ni. Ya ce me? Ya ce wallahi ni ban da siffa na mai kyau. Shi ta ban tausayi, ce baka ce ni guntuwa haka nake. Babun dariya ba ne malam. Eh, addinin kai kana duba addini ne. Aka wakala wajen hadisin ake faɗa. Wani ustaz ne ya je ɗauko wanda ga guragu a cikin islamiyya, wa ya je ɗauko su? Kagan ustaz ya ce fasfar bi zati din, fasfar bi zati din, amma ya tashi aure shi ke biyu ke. Ya je kwaso ya zama masa fitina kuma. Ya ta wata doguwa ta ga digiri na ɗaya, digiri na biyu, shi ke fama yake so, ita kuma bata damu da kai ba. Keke baka da shi, amma wai shi kai ita kake so. Ita kuma ana ɗaukata mota kai ta ake yi. Abin da ake ɗauko ma da safe ma da dankal da kwai da wani cinya kaji gidanka tun da in ba ranar maulidi ba baka ci kaji, amma wai shi za a aura. To ina za a zama lafiya? Ai bi ma ka sabata aidina e muke abin mu. To Allah ya samu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ga aljannan dai. Duk wannan wahalar muke yanan wallahi mutum ya kama Allah ya huta. Duniya na mafarki ne wallahi, inda ka yi mafarki ka tashi ka gan kana na dama, wallahi duniya haka yake. Wallahi in ka duba lokaci muna yara muna bi iyayen muna masu fitina a jiya siyo mana abinci, shi ka ce jiya sun tafi sun ƙyale mu, mu ne iyaye yanzu mun tara yara, abin da za yi mu kuma mun fara gangarwa kenan. An tafi ba su munan lawa an gama mala duba gemu ka da haka yake. Wallahi ya za yi, wallahi duniyan darsi ne, wallahi duniya darsi ne, shi wani mai hankali darsi ne, wallahi darsi ne. Allah ya samu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda ya gani da aljanna ne ya zan doke shi. Ka ga awwal ma yajibu alal mukallafi kare yana gona ni saboda nususun da na dogara. Haka jinin mu yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.